Masai ko makewayi ko salga ko kuma kalmar Turanci wato toilet wuri ne da mutane suke ginawa a gidajensu ko a wuraren sana'o'i da ayyukansu ko kuma a makarantu, kasuwanni da sauran dai wuraren da jama'a ke taruwa domin yin bahaya ko fitsari da suka zama wata al'ada ta dole ga rayuwar kowane mutum a birni da ƙauye. To amma ya ya kamata a gina irin waɗannan wurare, musamman a gidaje da suke cunkushe? Ƙwararre a wannan fage kuma shugaban ƙungiyar ma'aikatan kiwon lafiya reshen jihar Kaduna, Comrade Ayuba Magaji Suleiman, ya yi mana bayani.
Wannan magana ne da ya shafi doka, duk da ɗabi'a ma in ka lura, amma akwai doka, dokar kula da lafiyar al'umma, abinda da Turanci muke kiran public health law, ko kuma a wani sashen ana irin kiran shi environmental sanitation law. Duka wayannan dokoki sun haramta, ko kuma in ce sun ba da ƙa'idoji na inda za a gina masai da inda za a gina rijiya. Kamar yadda na faɗi ne a baya, dole duk gida inda mutum zai zauna ko muhalli, mu ci muhalli, ana buƙatar makewayi. To makewayin nan kuma yana da ƙa'idojin shi, yana da yadda ake yin shi. Misali, in gida za ka ga a zamanin nan za ka ga gida ɗaya ne amma kowanne da sassan shi, kuma kowanne na da makewayin shi. Kaga wannan tsari ne. Amma abin da doka ta ce shine an fi son akwai wani abu da muke ce ma offsite, wannan kalma ne na namu na ƙwarewa ko na ɓangaren aiki. Akwai kuma on the site, akwai off the site, akwai on the site system na ko kuma tsari na fitar da na yin makewayi. Matsuguni na nan, in an sa ruwa an kora, in ya tashi fita sai fita kamar nan da kilomita 5, ya taru a wani matari da muke ce mata waste treatment plant ta hannun sewerage system. Kaga wannan tsari daban kenan. A muhalli aka yi, amma bayan gidan zai tafi a cikin pipe ko kwararo, zai tafi a mai nisa, ya tafi wani wuri da aka tanada musamman don ya taru kuma a tantance shi.